Ƙorafe-ƙorafen da ake da wanda media ke ɗauka ya je kunnen 'yan sanda, sun rubuta ƙorafi akan shi wannan DPO da ake cewa yana da hannu a ciki, da ake cewa yana da hannu a ciki. A yanzu labarin nan, shi wannan ƙorafin yana Force CID, saboda muna da wanda federal ke kula da shi, tarayya ke kula da shi ɓangaren 'yan sanda, da kuma wanda jiha ke kula da shi. Shi tun da dai a garin nan yake, to ba za a yi shari'an a nan ba. Sai suka kai takardan Force CID a ƙarƙashin ofishin Assistant Inspector General of Police, saboda a duba a gani ƙorafe-ƙorafen da ake yi, shin ya cancanta a kawo shi shi ma a sa cikin wannan da ake tuhuma, ko dai ya yi aikinsa ne kamar yadda doka ta tanada. Ana nan ana yi.
To al'umma, yanzu wannan wanda ya fara magana sunan shi Barista Usman Salisu Jindillahi, shine baristan da yake tsaya ma 'yan uwan da aka ma baiwa Allah na kisan gilla a Marabar Jos mai suna Ummul Khairi, a inda aka shiga kotu ɗin tun wancan karon a ranar 23 ga watan 6 shekara ta 2026 a kotu ta huɗu, wato kotun Magistrate Court da ke nan NDA Kaduna, a inda bayan an yi zama aka ɗage shari'a zuwa yau Talata 21 ga watan 7 shekara ta 2026. To waɗanda ake zargin da wato kisan wannan baiwa Allah, wato Ummul Khairi, an zo da su wato wannan kotun, an ƙara dawo da su. Daga nan kuwa aka shiga da su kotu, a inda mai shari'a Nahid Ibrahim Abdallah ita ce take jagorantar wannan shari'a. To bayan an shiga kotun an fito, mun zanta da Barista Usman Salisu Jundullahi wanda yake tsaya ma 'yan uwar marigayiya Ummul Khairi wanda aka ma kisan gilla a Marabar Jos, ya muna bayani yadda shari'a ta kasance da kuma buƙatunsu akan shari'a.
An zo yau ne saboda shi case ɗin, kamar yadda muka faɗa, an zo a gaya musu babban laifi ne ake tuhuman su a gaban kotu. Ita kotun da aka kawo na magistrate ba ta da ainihin hurumi da za ta yi shari'a, amma doka ta ce duk wanda aka kama da irin wannan laifin ko da laifi general, cikin awa 24 ko 48 a gurfanar da shi gaban kotu, a gaya mai dalilin da ya sa aka kama shi. Shi sa aka kawo su wannan kotun. Kuma daga last agenda aka gaya musu aka ɗaga zuwa yau domin neman shawarar ma'aikatar shari'a, mu ji wani shawara ma'aikatar shari'a ta ba da akan case ɗin, za a yi ko ba za a yi ba, ko ku dukansu ne za a yi shari'ar da su, ko wasu daga ciki ne za a tace a yi. So mun dawo yau ne domin mu ji su masu ainihin gudanar da wannan shari'an, shin an samu shawara daga ministry ko ba a samu shawara daga ma'aikatar shari'a ba. Abin da ya kawo mu yau kenan. Kuma dai prosecutor ya gaya wa kotu cewa an samu abubuwa guda biyu an ci gaba. Ɗaya, an ainihin kinkimi duplicate ɗin shari'a gaba ɗaya, wato kwafin shari'an an ba ministry, suna nan suna aiki a kai ba dare ba rana. Sannan kiraye-kiraye da muka yi, shi sa nake amfani da wannan dama in raddi ga wanda ko waɗanda suke cewa babu wani abu da aka yi ko ba wani abu da ake akan wannan magana, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake muna bibiyansa, idan ya ci gaba da yi za mu yi ƙararsa, don yin haka bita da kulle ne da shari'a ana yi. Ba a yi shari'a a iya dai sani na dai daga shekara 20 zuwa ba a yi shari'ar da 'yan midiya suka dinga bibiya, saboda abin da ya faru bakon abu ne a wurinmu. Midiya suka dinga bibiya a kai irin wannan shari'a ba. Amma ka zo na a wuri ɗaya ko ki zo na a wuri ɗaya ko ku zo na a wuri ɗaya ku ce ba wani abu da aka yi, wannan ba gaskiya ba ne. Ana yin duk abin da ya kamata a yi, kuma insha Allah ma za a yi abin da ya kamata a yi. Yin hakan ya sa yau prosecutor ya ce ƙorafe-ƙorafen da ake yi da wanda midiya ke ɗauka ya je kunnen 'yan sanda, sun rubuta ƙorafi akan shi wannan DPO da ake cewa yana da hannu a ciki, da ake cewa yana da hannu a ciki. A yanzu labarin nan, shi wannan ƙorafin yana Force CID, saboda muna da wanda federal ke kula da shi, tarayya ke kula da shi ɓangaren 'yan sanda, da kuma wanda jiha ke kula da shi. Shi tun da dai a garin nan yake, to ba za a yi shari'an a nan ba. Sai suka kai takardan Force CID a ƙarƙashin ofishin Assistant Inspector General of Police, saboda a duba a gani ƙorafe-ƙorafen da ake yi, shin ya cancanta a kawo shi shi ma a sa cikin wannan da ake tuhuma, ko dai ya yi aikinsa ne kamar yadda doka ta tanada. Ana nan ana yi. Sakamakon 'yan midiya da mutane da suke ƙorafe-ƙorafe akan wannan shari'a, shi sa aka samu wannan ci gaba ne. Wannan kawai ya isa ya ba da ansan cewa da ake yi ba wani abu da aka yi akan wannan shari'a ya zama ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma muna amfani da wannan dama muna kira cewa aƙalla ba a ba duk wanda yake wannan magana ya haƙura da shi. An yi yau an saurara, An kawo ƙorafe-ƙorafe, an yi kuma waɗannan bayanan, kuma kotu ta ainihin saurara, kuma ta ba da oda cewa duk wani abu da za a yi na sauri na tabbatar da cewa an yi adalci ga wannan baiwa Allah, ga kuma su ma kansu waɗanda aka kama, da kuma al'umma gaba ɗaya masu saurara, a tabbatar da cewa an yi. Kuma an ɗaga zuwa 24 ga watan gobe. In Allah ya so ya yarda, muna da rai da lafiya, za mu zo a ci gaba da wannan shari'a gaban wannan kotu mai albarka.
Daga shi ne kuwa akwai Barista Sadau Garba da kuma Zainab Muhammad Salisu, su ne suke tsaya ma waɗanda ake zargi da yi ma wannan baiwa Allah kisan gilla, wato Ummul Kairi da ke Maraba Jos. Su ma sun muna bayani yadda shari'a ta kasance da kuma buƙatunsu ta yadda shari'a za ta kasance akan adalci.
Mun je kotu yau, ɗan sanda mai gabatar da bincike ya zo ya gabatar da su, ya ce an aika kwafin fayil su zuwa Ministry of Justice, wato ma'aikatan shari'a na jihar Kaduna. Sannan saboda akwai ƙorafi da aka yi a kan DPO, case file, kwafin case file ma sun tura shi headquarter Abuja ana saboda bincike da za a yi a kan DPO. Saboda abin da muka duba kuma a wannan shari'a shine, in har za a yi ma wannan baiwan Allah adalci, dole a tsaya a ga an fito da wanda suka aikata wannan laifi. Duk wanda yake da hannu ya kamata a haɗa shi a wannan shari'a. Kamar inda shi mai gabatar da ƙara ya faɗa cewa akwai ƙorafi, suna an kira sunan DPO a ciki kuma ana bincike. Saboda haka wannan in dai za a shari'a, ya kamata mu ga an haɗa da DPO ɗin nan da duk ko kuma duk 'yan sandan da suka yi duty a wannan ranan an haɗa da su, an kawo gaban wannan kotu saboda a yi mamaci adalci, a mata adalci. Shine adalcin shari'a. In kana zargi an haɗa, to ka kawo duk wanda ake gani yana da laifi, yana da hannu a ciki. Shine shari'a. Amma in wanda ake gani ake korafi suna da hannu ba a sa su a ciki ba, to shari'a ba da adalcin shari'a a cikin wannan shari'a.
To yau zaman yau me ya kasance kuma ya?
Yau saboda haka yau an zauna cewa ana sun aikata filin, ana bincike a headquarter 'yan sanda saboda korafi da aka yi akan shi DPO nan. Saboda haka kotu yau aka sake ɗagawa zuwa 24 ga watan gobe. Akwai ƙananan yara a cikinsu wanda ma ba a kawo su ba, an faɗi, mai gabatar da shari'a ya faɗa ba a kawo su ba, suna nan a hannun 'yan sanda, wanda kotu kuma ta ce lallai lallai zama na gaba a tabbatar an zo da su, ana so a gansu ko suna da rai ko ba su da rai. Yau sannan kuma za mu bi ma'aikatan shari'a mu tabbatar an yi abin da ya dace, an sun tace sun ga shin wa'innan da ake zargi sun aikata laifi ko ba su aikata ba. Saboda in ka je ka hukunta wanda bai aikata, me aka yi? Wataƙila kuma wanda suka aikata nan suna nan daban, ba ma kama su ba, kawo su gaban shari'a ba. Saboda haka za mu sa ido a yi mata adalci, a tabbatar da cewa wanda suka aikata wannan abin da wanda suka taimaka da wanda suka aikata da wanda suka taimaka aka aikata wannan ɗanyen aiki, an gurfanar da su a gaban shari'a. Dalilin shigo mu kenan wannan shari'a.
To al'umma, wannan dai shari'ar da take gudana akan kisan gillan da aka yi wannan baiwa Allah malamin makaranta, wato Ummul Khairi a Maraba Jos, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke gudana a kanta. An dai ɗaga wannan shari'ar zuwa ranar Litinin 24 ga watan 8 shekara ta 2026. Allah ya ƙara raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.